A cikin labaran za a ji cewa yau aka cika shekaru 3 da ɗarewar Abdurrahman Tchiani karagar mulkin Nijar bayan hamɓarar da gwamnatin Bazoum Muhammad. Ghana ta sanar da shirin kwaso ƙarin 'yan ƙasar ta 1,000 daga Afirka ta Kudu daidai lokacin da aka ƙara kashe ɗan Najeriya a Pretoria. Gobarar daji na ci gaba da mamaye faɗin ƙasa a ƙasashen Faransa da Spain. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau aka cika shekaru 3 da juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, wanda ya kawo ƙarshen mulkin shugaba Muhammad Bazoum da har yanzu ke ci gaba da zama a tsare da shi da mai ɗakinsa a birnin Yamai. Shekaru 3 bayan hamɓarar da shi, an gaza gurfanar da Bazoum a gaban kotu kan zarge-zargen da sojoji ke yi masa, yayin da Janar Abdurrahman Tchiani ke ci gaba da jagorancin ƙasar ta yankin Sahel. Matsalar tsaro ta zama guda cikin dalilan da sojojin suka bayar na juyin mulki a Nijar ta ƙara ta'azzara 'yan shekarun nan, a cewar masu sanya ido da dama. Tun farkon shekarar nan yankuna da ke makwabtaka da filin jirgin saman Yamai ke fuskantar mummunanan hare-hare daga mayaka masu iƙirarin jihadi, a daidai lokacin da wasu yankuna da a baya ma ba sa fuskantar wannan matsala ta tsaro a yanzu ke fama da hare-hare mabambanta. A wani yanayi da Nijar ɗin ke ƙoƙarin maido da alaƙa da ƙawayenta da ta ɓata da su a baya. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta sanar da kama ƙwayoyi da darajar su ta kai naira biliyan 10 a tashar ruwan Lagos tare da kame wasu manyan dilolin ƙwaya. NDLEA ta kuma bayyana nasarar ƙwato alburusai 401 a jihohin Kaduna da Katsina baya ga wasu tarin ƙwayoyi da aka shirya safarar su zuwa Birtaniya. Wannan dai na kunshe cikin sanarwar da mai magana da yawun NDLEA Femi Baba Femi ya fitar yau Lahadi, mai kunshe da bayanai kan mabambantan nasarori da hukumar ta samu a 'yan kwanakin nan. An sake kashe wani ɗan Najeriya Afirka ta Kudu a ci gaba da hare-haren kyamar baƙi baƙaƙen fata da 'yan ƙasar ke kaiwa kan 'yan Afirka a Pretoria. Ofishin jakadancin Najeriya a Johannesburg ne sanar da haka, inda ya bayyana ɗan ƙasar da aka kashe a matsayin Ibe Simon. Da wannan ne adadin 'yan Najeriya da aka kashe a Afirka ta Kudu ya kai biyar tun bayan faro zanga-zangar ta rikiɗe zuwa tarzoma baya ga farmakin baƙi da 'yan Pretoria ke yi da nufin tilasta musu ficewa daga ƙasar su. To a wani labari mai alaƙa da wannan, gwamnatin Ghana ce ta sanar da shirin kwaso ƙarin 'yan ƙasar ta 1,000 daga Afirka ta Kudu tsakanin yau Lahadi da kuma gobe Litinin, sakamakon har-haren kyama da ake kai wa 'yan Afirka a Pretoria. Dama dai mahukuntan Ghana sun kwaso 'yan ƙasar 926 daga Afirka ta Kudu, kuma sun nuna ɓacin ransu matuƙa dangane da halin da ake ciki a Cape Town. Shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya ƙaddamar da sabuwar jam'iyyar siyasa a ƙasar. Matakin da ya ƙara fito da yadda dangantaka ta yi tsami tsakaninsa da tsohon na hannun damansa Usman Sonko da ke jagorantar jam'iyyar Pastef mai mulkin ƙasar. A 'yan makonnin da suka gabata gabanin ƙaddamar da sabuwar jam'iyyar tasa, an ga yadda mambobin Pastef da dama suka yi murabus tare da goyon bayan shugaba Faye. Ana hasashen cewar waɗannan jigajigan 'yan siyasa biyu da suka yi karɓar wato suka yi karɓar mulki a shekarar 2024 a tare ƙarƙashin jam'iyya guda ka iya fuskantar juna don neman kujerar shugabancin ƙasar a shekarar 2029. Alƙalima daga mahukunta a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun bayyana cewa adadin mutanen da suka kamu da cutar Ebola ya zarce 3,000. Alƙaliman sun ce mutane 1,354 ne suka mutu sakamakon kamuwa da cutar, wasu 556 suka warke, yayin da wasu 755 ke asibiti ko kuma aka keɓe su sakamakon kamuwa da cutar da har yanzu ba a kai ga gano maganin ta ba. Dubban mutane ne suka fantsama titunan Tunisia inda suke zanga-zangar neman murabusin shugaban ƙasar Kais Sa'id. Zanga-zangar na zuwa ne a daidai lokacin da aka cika shekaru 5 da rushe majalisar dokokin ƙasar da shugaba Sa'id ya yi tare da ƙarawa kansa ikon zartarwa. Wato gobarar daji na ci gaba da mamaye yankuna da dama a Turai tun bayan afkawa da ta yi kan ƙasashen Faransa da Spaniya, a daidai lokacin da masana ke cewa gobarar ta haddasa turnikewar a sararin samaniya da hayaki mai matuƙar haɗari wurin wanda ba a taɓa gani ba a tarihin Faransa. Mai magana da ya hukumar kashe gobara ta Faransa ya shaida wa AFP cewar ganin turnikewar hayaƙin ya sake jefa fargaba kan yadda wutar dajin ke faɗaɗa cikin sauri. Faransa da Spaniya na ci gaba da ƙoƙarin kashe mummunar gobarar a yau Lahadi, yayin da a Paris kaɗai kusan mutum 220,000 aka kwashe daga mahallansu, yayin da a Spain wutar ta tilasta kwashe fiye da Mutane 75,000. Ministan harkokin cikin gidan Jamus Alexander Dobrindt ya ce dukkanin bayanan da suka tattara bayan harin da aka kai ana tsaka da taron masu auren jinsi a Berlin ya nuna cewar na mayaƙa masu iƙirarin jihadi ne. Wani mutum ne ya kutsa da mota cikin dandazon mutane ana tsaka da bikin na shekara-shekara a Berlin, inda mutum guda ya mutu, wasu 29 suka jikkata. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci a gaggauta cire takunkuman da aka kakaba wa Siriya zamanin mulkin Bashar al-Assad yayin da yake kammala ziyarar kwanaki 2 a Damascus. Guterres ya sanar yayin taron manema labarai cewa yana maraba da sassauta takunkuman da ƙasashe suka yi wa Siriya, amma ya kamata a cire su baki ɗaya, inda ya bayyana ziyararsa a ƙasar a matsayin mai matuƙar mahimmanci. Ƙasashen yammaci da dama, ciki har da Amurka, sun sassauta takunkuman da suke kan Siriya, amma masu zuba jari na taka tsantsan yayin da Bankin Duniya ya kiyasin cewar shirin sake gina ƙasar bayan fama da yaƙin shekaru zai laƙume dala biliyan 216. Labaran kenan a halin yanzu, sai shirinmu na gaba.
Za mu so mu shirin daga Najeriya, inda babbar kotar ƙasar da ke Abuja ta yanke wasu kwamandojin ƙungiyar 'yan ta'adda Ansaru hukuncin ɗaure rai da rai bayan sun amince da tuhume-tuhume 32 na ayyukan ta'addanci da ake zargin su da aikatawa. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoton.
Manyan kwamandojin ƙungiyar 'yan ta'adda ta Ansaru guda biyu sun amince da tuhume-tuhume 32 na ayyukan ta'addanci da ake zargin su da aikatawa. Kwamandojin da suka hada da Mahmud Usman, wanda aka fi sani da Abu Bara'a, da ke jagorantar ƙungiyar, sai Abubakar Abba da aka fi sani da Malam Mamuda da ake zargin shine mataimakin sa, sun amsa aikata laifukan ta'addancin a gaban mai shari'a Emeka Nwite na babbar kotun tarayya. Mai shari'ar ya sanar da yanke hukunci kan 'yan ta'addan da jami'an tsaro suka kama a shekarar ta gabata, wanda suka amince da aikata laifuffukan sabanin karyata zargin da ake musu da suka yi a baya. Alƙalin ya yanke wa kowanne a cikin su hukuncin ɗaurin rai da rai kan tuhuma ta 30 da ta 31, yayin da ya yanke musu ɗaurin shekaru 20 kan sauran tuhume-tuhumen da ake musu. Tuhume-tuhume 32 da ake musu sun hada da laifukan ta'addanci da kuma ɗaukar nauyin ta'addancin, sai satar mutane don karɓar kuɗin fansa da kuma haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da dai sauran laifukan da suka shafi ta'addanci.
To shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya amince da shirin faɗaɗa yawan rundunonin sojin ƙasar daga takwas da ake da su zuwa 12, baya ga ɗaukar sabbin sojoji 28,000 aiki a wani mataki na ƙarfafa sashen tsaron ƙasar mai fama da matsalolin 'yan ta'adda. Sanarwar fada shugaban ƙasar Najeriya da ke bayyana wannan matakin ta ce manufar hakan shine ƙarfafa sashen tsaro da kuma ƙara yawan dakarun da za su tunkari 'yan ta'adda tare da murƙushe barazanarsu a dukkanin sassan ƙasar. Matakin da tuni ya soma jan hankulan jama'ar ƙasar. Kan haka, Azima Bashir Aminu ta tattauna da masanin tsaro Squadron Leader Aminu Bala Sokoto.
Kai ga dole ne a buɗa. Tunda yanzu abin da muke da su runduna takwas gare mu. Ƙarƙashin su ne duk waɗannan abubuwa ake abin nan. Amma idan an ka buɗa, kai ga za a ƙara buɗe ɗa, sannan a ƙara yawan sojoji ƙarƙashin waɗannan rundunoni. Saboda haka za a iya kaiwa kusa ga abin da aka ce ma grassroots, inda ba a iya kaiwa da yanzu za a iya kai. Shine ita ainihin yin wannan ƙarin rundunar za ta abin gan taimakawa makin a ce daga kamar yanzu misali Sokoto, Kebbi, Zamfara. Za ki ga runduna ta takwas a nan. Akwai wasu wurare waɗanda wajen biyar gare su ko shida jihohi waɗanda su ma ke ga rundunar guda wadda annan, kamar yanzu wadda ina ganin ko Enugu ne, za ki ga cewa to in ki duba duk wannan kusan ƙasashen Ibo guda ce.
Wadda ke Enugu.
Wadda ke kulawa da wannan wurin. To amma ke ga an kai an buɗa, an ƙara kawo abu kusa ga mutane.
To a Najeriya, a ƙarshen makon da ya gabata, gwamnan jihar Filato ya nemi gafarar 'yan kabilar Ibo da ke jihar saboda abin da ya kira yaudarar jama'ar jihar wajen shiga yaƙin basasar da shugaban ƙasa Yakubu Gowon ya jagoranta a lokacin mulkinsa. Ga alama wannan matakin bai yi wa wasu mutane daɗi ba, ciki har da waɗanda 'yan uwansu suka sadaukar da rayuwarsu domin kare Najeriya a lokacin. Barista Solomon Dalung, tsohon ministan wasanni da ya rasa kawunsa guda biyu, ya baiwa gwamnan wa'adin sa'o'i 72 da ya janye kalamansa ko kuma su ɗauki mataki a kansa. Gari abin da ya shaida ma Bashir Ibrahim Idris.
To ai na riga na mayar ma shi Mutfwang martani, kuma na ba shi awoyi 72 ya fita ya janye waɗannan kalamai na rashin ma'ana na cin amana da ya yi ga mu al'umman jihar Plateau.
Kana nufin ba da yawun ku ya yi wannan magana ba?
Ya kama gaban kansa ne da kuma manufa na lauje cikin naɗi ya yi wannan, kuma wannan kalamen nasa ma ya kawo barazana Ga zaman lafiya. Kuma kalaman na ci amanan ƙasa ne, domin shi yaƙin da aka yi ba Plateau ne ta yi yaƙi da wani jiya ba, yaƙi ne wanda ƙasa ne ta yi. Kuma ya shi gwamna na ɓangare na jiha zai fita ya ba da haƙuri a madadin yaƙi wanda iyayenmu suka tafi domin sun amsa kira yaƙi na neman haɗin kai kusa? Kuma shi Mutfwang ɗin, waye a gidansu ya je yaƙin kafin yana magana? Ni mai magana na rasa kawuni na guda biyu ta dalilin ma kashe kawuna ne a wajen yaƙi. Ilimi na, karatu na ya samu matsala domin ba mai biyan kuɗin ba. A yau Mutfwang ya ce wai shi wanda ya je mutu a wajen yaƙi wai bai san abin da ya ba, bai san dalilin da muka shiga yaƙin ba. Shi Colonel Pam, babban soja na farko a jihar Plateau wanda aka kashe shi a juyin mulki nasu Ironsi wanda Chukwuma Nzeogwu ya jagoranta, ya kashe mana duk shugabanninmu na siyasa da manya-manya sojoji daga arewa da kuma kudu maso yamma, amma ta wajensu ko kaza ba a kashe ba. Wannan shi ne kawo tashi hankali da ya kawo aka je yaƙin basasa. Sai Mutfwang yau ya tashi ya ce wai ya tafi ya ba Inyamurai akwai Inyamurai da suke zama jihar Plateau na rigima da su ne. Me ya kawo haka? A dalilin me kuma wai ya aike shi? Saboda haka ni bayan awa 72 in ban ji ya mai da martani ba, zan nemi duk inda gawa nake a duniya in jan tambaye shi, shi ya aike Mutfwang ya ba da haƙuri? In ba shi ya aike Mutfwang ya ba da haƙuri ba, to ina son mu ji bayani.
Kana ganin kamar wannan haƙuri da shi gwamna ya bayar ba daidai ba ne kenan?
Wannan haƙurin da Mutfwang ya bayar neman ta da fitina ne a ƙasa, ba haƙuri ba. Domin ana zaman lafiya, babu abin da ya faru, ba a samu rigima da kowa ba. Waɗannan abubuwan mun fara manto da su mun da aka mana rashin. Iyalin Colonel Pam, lokacin da ya yi buki na karama ɗaya daga cikin yayan, ta gaya mashi a gidan gwamnati cewa su iyalin Colonel Pam har yau har gobe shekaru 50 mutuwan mahaifinsu yana musu zafi don ba su san inda aka bizne shi ba. Ko za a taimake su a ji a nuna inda aka bizne su domin hankalin su ya kwanta. Shine zai tashi yanzu ya je ya ba da haƙuri. Haƙuri ma wa? Me ya faru zai ba da haƙuri? Saboda haka ba wanda ya aike shi ba, karambani ne kawai akwai ya jage da kura.
Yanzu dai kana jiran amsa daga wurin shi gwamnan kenan.
Bayan awa 72 zai jiya muna. Bayan kuma na ga gawan zan tara iyalan waɗanda suka tafi yaƙin basasa domin matakin da za mu doka kan abin da ya yi. Domin ya ci mutunci duk waɗanda iyayenmu daga ko'ina kwa arewa wanda suka yi wannan yaƙi, ya ci mutuncinsu, ba Plateau kaɗai ba. Waɗanda kuma iyayenmu da aka kashe su, aka zubar da jininsu ba gyara ba dalili, kuma ba diya aka biya ba, a ba haƙuri ma aka samu ba, ya ci mutuncinsu. Saboda haka ya saya kan kabarin waɗannan wanda aka kashe su ne yana rawan rashin kunya.
Yanzu kuma sai ƙasar Ghana, inda kotu a ƙasar ta yanke wani fitaccen ɗan adawar ƙasar Bernard Antwi hukuncin shekaru 20 a gidan yari saboda samunsa da laifin haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba, shari'ar da ke zama mafi girma da aka yanke ƙarƙashin wannan laifi da gwamnatin mai ci ta sha alwashin yaƙi da shi. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoton.
Bernard Antwi Boasiako da ke matsayin madugun adawar Ashanti ƙarƙashin jam'iyyar NPP an same shi ne da aikata laifuka shida na tuhume-tuhumen da ake masa, ciki har jagorantar aikin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba duk da masaniyarsa akan haramci da kuma illar hakan ga tattalin arzikin ƙasar. Ghana mai arzikin zinare ta jima tana yaƙi da matsalar ta haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da ke gurɓata muhalli tare da barazana ga noman koko, baya ga taka muhimmiyar rawa wajen haddasa rashawa da ta dabaibaye siyasar ƙasar a baya-bayan nan, a wani yanayi da alƙalama ke cewa haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba na sabbaba wa ƙasar asarar dala biliyan 2 duk shekara. Shari'ar wadda ta gudana a gaban babbar kotun Ghana da ke birnin Accra ta gano yadda Antwi Boasiako ke tafiyar da harkokin haƙar ma'adanan ba tare da lasisi daga mahu. Sai dai lauyan da ke kare ɗan adawar ya ce hukuncin na ɗaurin shekaru 20 tsagwaron san rai ne da keta doka, kuma za su ɗaukaka ƙara don ƙalubalantar hukuncin.
Bayan gumda baki na wani ɗan lokaci, hukumar tarayyar Afirka ta bakin shugabanta Mahmud Ali Yusuf ta yi Allah wadda da hare-haren ta'addancin da aka kai ƙarshen mako kan sojojin ƙasashen Nijar da Mali a yankunan Tilaberi na Nijar da kuma tsakanin Gawo da Anefis na Mali, waɗanda suka yi ajalin sojoji da dama tare da jikkata wasu masu yawa.
Yana mai nuna damuwa kan sake bullar rikici a yankin Sahel wanda ke barazana ga rayuwar fararen hula da tsaron yankin. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
A madadin Tarayyar Afirka, shugaban ya mika ta'aziyarsa ga gwamnatoci da al'ummomin Nijar da Mali tare da yiwa waɗanda suka jikkata fatan samun sauƙi cikin gaggawa. Yana mai jinjina wa jarumtakar sojojin da suka rasa rayukansu yayin gudanar da aikin kare ƙasashensu. Haka kuma ya jaddada cewa Tarayyar Afirka na tsayin daka don ganin cewar an haɗa kai da goyon baya ga al'ummomin Sahel a wannan mawuyacin hali. Domin shawo kan wannan matsala, shugaban ya bayyana cewa ta'addanci barazana ce ta ƙasashe da dama wacce ke buƙatar haɗin gwiwa mai ɗorewa a faɗin nahiyar, inda ya buƙaci a ƙarfafa tsaron kan iyakoki, musayar bayanan sirri, yaƙi da hanyoyin samun kuɗaɗen ta'addanci da kuma haɗin gwiwar shari'a tsakanin ƙasashen yankin. A cewarsa, wannan tsari na haɗin gwiwa ne kaɗai zai iya gurgunta ayyukan 'yan ta'adda yadda ya kamata a nahiyar. Mahmud Ali Yusuf ya yi kira ga nahiyar da abokan hulɗarta da su sake sabunta tsare-tsaren tallafawa fafutukar yaƙi da ta'addanci. Yana mai tabbatar da cewa Tarayyar Afirka za ta ci gaba da bawa ƙasashen yankin Sahel kowane irin taimako na siyasa, diflomasiyya da na hukumomi, tare da mutunta 'yancin ikon ƙasashen su.
To muna yankin Sahel, inda hukumomi a jamhuriyar Nijar suka shirya wani zama da nufin lalubo hanyoyin da za su bayar da dama na baiwa 'yan ƙasa damar shiga a dama da su a harkokin cinikayyar man fetur a ƙasar. An ƙaddamar da wannan ne da nufin farfadowa da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar mai arzikin man fetur. Abdullahi Isa ya haɗa mana wannan rahoton.
Manufar da hukumin na Nijar suka saka a gaba shine baya ga kamfanoni na ƙasashen waje, ƙofa a buɗe take yanzu ga 'yan kasuwa na cikin gida na ganin sun kawo tasu gudunmuwa domin a dama da su a wannan sashe. Kaka Tuda, ɗan farar hula da ke kare hakkin al'umma a ƙasar ta Nijar, game da wannan taro yana mai cewa.
In kaman akwai kamfanoni na ƙasashen waje, in sun zo suna tona man fetur ne, in zinariya ne, in uranium ne, abin da ake so kar ya zamanto su zo su kwashi wannan arzikin su tai ƙasashen su ko su kai shi duniya. Abin da ake jira ya zamanto a cikin mazamni a samu kamar matasa su tamu aiki. Abu na biyu, a ce sani da su manya-manyan kamfanoni suke da, ya kamata da kaɗan kaɗan su juya wannan sani da mutane wanda suke aiki a kamfanoni na ƙasar Nijar.
Alhaji Yakubu Dan Maradi, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a ƙasar ta Nijar, ya bayyana mana irin ayyukan da 'yan kasuwa ke iya yi a cikin wannan tafiya.
Neman man ma yana tare da wasu ayyuka waɗanda sai an ɗauko kamfanin na ƙasashen waje, kamar na gine-ginen riyoji ko wasu abubuwa da ake cewa platform na research. Cikin irin waɗannan ayyukan ne ake son a sa 'yan ƙasar Nijar a ciki.
Alhassan Barka na ƙungiyar da ke sa ido domin ganin an tabbatar da haske a fannin albarkatun ƙarƙashin ƙasa ya yi fatan ganin gwamnati ta fitar da sabbin dokoki don ba da dama ga 'yan Nijar ta yadda ƙasar za ta amfana.
Ba a cewa ka sami incin kanka inda sai wani ya hulɗa ya baka. 'Yan Nijar su gama ƙarfinsu a rinka yin society masu kwari wanda suke iya haƙo mai.
Da Abdullahi Isa, Lagos, RFI.
Mai sauraro, kashe kishirwarka da ke damunka ta neman sanin manyan al'amura da suka ɗauki hankali a sassan duniya ta hanyar kasancewa tare da shirin Mu Kewaye Duniya a ranakun Asabar a shirin safe na ƙarfe 7 agogon Najeriya, 6 kenan agogon Ghana, sai kuma maimaicinsa a shirin mu na dare ƙarfe 9 agogon Najeriya, 8 kenan agogon Ghana a ranar Lahadi daga nan sashen Hausa na RFI.
Idan muka garzaya yankin Afirka, jami'an tsaro a Liberia sun sanar da kama hodar Iblis da aka bayyana shi cewa shine kame mafi girma da aka taɓa yi a cikin wannan ƙasar a tarihi. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Babban sifetan 'yan sandan ƙasan Gregory Coleman ya ce binciken da suka gudanar bayan gano kunshin wasu abubuwa da ake zargin cewa miyagun ƙwayoyi ne a wani gida da ke unguwar Dawson kusa da birnin Monrovia, fadar gwamnatin ƙasar, ne tabbatar da cewa hodar Iblis ce da kimarta ta kai dalar Amurka